Mu a ganinmu, Najeriya, ko da Faransa tana goyon bayan abin da ya faru ko ba ta goyon baya, ko kuma ECOWAS tana goyon baya ko ba ta goyon baya, abin da ya kamata mutanen Najeriya su gane shine ita ECOWAS nan fa, Najeriya ita ce ECOWAS. Kashi 75 na hidimar ECOWAS Najeriya ce take yi. Ofis ɗin ma a nan yake Abuja na ECOWAS ɗin. Majalisar su a nan take a Abuja, ake haɗuwa a tattauna. Mu ne muke ba da gudunmuwar kuɗi duk abin da za a yi. To a wannan gabar, Najeriya ya kamata ta fice gaba ta kare demokradiyya. Amma duk duniya, ga ɗalibai na ilimin siyasar duniya da alaƙar ƙasa da ƙasa, akwai abin da ake cewa national interest. Menene interest? Me buƙatar ita ƙasar ku? Shine abin da za ku fara gani. Me abin da in an yi ƙasar ku za ta yi ji daɗi, ko da ku duk duniya ba ta son wannan abin? Gashi yanzu ya fito a fili, Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki abin da ke faruwa a Falasɗinu na zalunci da ake musu. Kotun Duniya ta yanke hukunci. Amerika ta yi magana. Gurare da yawa, majalisu irin namu nan duk mun yi Allah wadai da abin da ke faruwa. Amma Isra'ila, saboda wannan national interest ɗin nata, ta zauna ta ce a'a, ita ga abin da take so, kuma ba yadda aka yi da ita. National interest ne ya sa Amerika ta taso ta je ta Libya, ta kashe shugaban ƙasar Libya da su da Ingila suka juya gwamnatin da ƙarfin tsiya. Wannan national interest ne ya sa suka je suka lalata dimokuraɗiyya a Egypt. Wannan national interest ɗin ne ya sa suka je su Iraki, Bagadaza. National interest ne nasu ya sa suka je su Afghanistan. Kuma national interest ɗinsu su France ɗin da sauran abokanta ya sa ta bar shugaban ƙasar Kamaru yau shekararsa kusan 40 yana kan kujera yana yin abin da ya ga dama. Zaɓe ana yin sa yadda ya ga dama. Kamar yadda national interest ne ya sa mulkin soja yake a Chadi, kuma suna goyon bayan Chadin. Wa'annan dalilai ne ya sa muka ga cewa to don me za a zo a tsindima mutanen Najeriya, musamman wa'annan jihohi namu, cikin yaƙi? National interest shine sai mu gama wannan amfanin Nijar take mana. Akwai abubuwa guda biyar wanda duk duniya ta yi itifaki cewa muna amfana da junanmu mu da Nijar. Kuma idan an zo national interest, karka ce ita wannan ƙasa wai ta fi mora akan yadda kake mora. Kai ɗan little abin da zaka samu, zaka mai da hankalinka a kansa. Shi yasa ka ga yanzu kamar Ethiopia ko kuma Egypt, yawan kuɗin da ƙasashen duniya suke ɓatar musu, ai ba wai wani abu bane, amma dai su kare martaba da muradun wannan ƙasar. Mu ma abin da ya kamace mu kenan, ba wai mu yi biyayya ga wata ƙasa wacce alaƙar mu da ita kowa ya san akwai damuwa. In ka ɗauki alaƙar Najeriya da Faransa, abokanan rigimar mu Cameroon, suwa suke ɗaure musu gindi? Dukkanin rainon Faransa nan kuka suke akan Faransa. Amma mu abin da mutanenmu ba su gane ba, yau kusan watanni nawa Najeriya neman haɗa hudda take yi da ƙasar da waɗanda ta rena ma suna kukan ya kamata a ce sun dawo daga rakiyar wannan ƙasar. Akwai abubuwa guda biyar wanda mutane ya kamata a ce sun kalla, musamman mutanen da suke sauraro na. Shi yasa nake wannan maganar da Hausa. Zaka ce na zo ina yi a gidajen kafofin yada labarai, me yasa? Eh, ai na yi a gurin da ya kamata mu yi majalisa. Mun aika wa shugaban ƙasa kokenmu da matsayin mutanenmu, kuma mun yi magana a fili, kowa ya fahimta. To abin da ya rage mana, mu ɗauki maganar mu kai ta wajen mutane 'yan ƙasa, public opinion ya yi tasiri wajen canza policy ɗin gwamnati akan wannan abin da ke faruwa. Ina so jama'a su sani, su kalli ɗimbin harkar kasuwanci da ake yi na saye da sayarwa da tattalin arziki tsakanin Najeriya nan da Nijar. Yawan waɗanda suke shigowa Kano su zo su sai kaya, ko a Dawanau, ko a Sabon Gari, ko a Singa, ko a Kantin Kwari, su koma ƙasashensu, ko a Maiduguri. Wannan ba ma na zancen garuruwan boda ko jihohin da suke boda. Kano wacce take kasuwa ce, aƙalla sama da mota 50, manyan motoci 50, articulated trucks, suna tashi daga Kano su shiga Nijar. A wajen suwa ake sayan kayan nan? Alaƙan nan idan ta lalace, suwa za a cuta? Suwaye za su cutu? Suwaye suka rasa abin yi? Mu da mutane suka zaɓo mu suka turo mu nan, turo mu suka yi mu zo mu kare musu irin wannan abin. Ka je inda ake lodin Nijar ɗin nan. Bayan haka, Yawan kasuwancin da 'yan Nijar ɗin suka zo suka zuba jari a nan Najeriya ɗin, gidajen da suke da shi, ko kuma mu abin da muka je garuruwansu muka yi, da damammaki da muke samu. Misali, rayuwarsu tana da tasiri ba da rayuwarmu. Lokacin da muka ce mun rufe bodar mu, an daina shigowa da motoci ta wannan bodar, abin da ya sakamakon wannan rufewar, sai bindiga ta ringa shigowa da ta'addanci. Daga nan da aka rufe zuwa yau, yawan mutanen da muka rasa da garuruwan da suke cikin bala'i. Abu na uku, wato lalata alaƙar, ya zama an lalata ta, zai janyo nasarori da ake samu a yi gine-gine hanyoyi kamar Najeriya da take yi ta ɗan shigar da su garuruwan nan, ko ma har makarantu da irin kamar gwamnatin jihar Kano ta je ta yi a Damagaran, da exchange program da ake yi, da abubuwa da suke ta tafiya fa duk za a daina su. Babban matsala wadda kowa zai iya fahimtar ta, ga ta nan garau kowa ya kalle ta, shine matsala ta tsaro. Muna buƙatar junanmu da mu da su don mu tsara kanmu. Eh, gaskiya ne, Allah ya kaddara mun fi su ƙarfin arziki. Tunda mun fi su ƙarfin arziki, to matsalar tsaro mu ne muka fi son a zauna lafiya. A cikin yarjejeniya da aka yi, ɗaya daga cikin gwamnonin nan da muka yi zama na asiri ya faɗa a cikin majalisa cewa ai akwai yarjejeniya da su suka yi, gwamnonin guda bakwai da gwamnatin tarayyar Najeriya da Nijar, cewa 'yan ta'addan nan za mu iya bin su har kilomita 50 cikin Nijar, sojojinmu za su bi su, su ma za su iya biyowa idan sun gudu. To yanzu halin da muke neman mu shiga, 'yan ta'addan nan idan aka ce an yanke wannan mu'amalar, me kake kallon zai zo shi ya faru? A yanzu fa kana da mutanen da Nijar din suke tafiya su je su kwana. Kuma muna da zaton cewa mafiya rinjayen makaman nan suna da suke a arewacin Najeriya, ta nan suke shigowa. Wai fa muna da alaka da gwamnatin ma kenan, ana zama a tattauna. Kenan zaka ga wanda ya zo Najeriya ya yi ta'addanci, ya yi laifi, ya yi meye, ya yi meye, amma ba yadda zaka iya da shi saboda babu alaka. Kai da kake da arziki, kai ya kamata ka fi neman tsaro da zaman lafiya sama da kowa.